Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Ƙannen Mijina. Wanda marubuciya Nasiba Uba ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Sofi, me ya same ta haka? Wallahi sabgar Fadila sai ita dai. Ka duba fa ka ga yadda ta yi wasa da mai. To kukan me take? Dukanta nai. Daga mata wanka sai ta tsiri wasan mai shikenan ba za ta bar ni in huta ba. Ya isa haka Safiya. Gaskiya kar ki kuma dukar min ‘ya. Nawa Fadilan take da zaki dake ta? Allah ya baka haƙuri. Amin, ya faɗa yana ƙoƙarin ɗaukar ta. Banɗaki ya shiga ya kuma yi mata wanka da ruwan ɗumi. Safiya tana kallon sa. A ranta ta ce, in ta yi mura, ai ta zo ta hana ka bacci mai ‘ya. Allah in ta yi ba daidai ba sai na dake ta. Ashe a fili ta yi magana karab a kunnensa. Shi kenan Safiya, ki dake ta kar ki fasa. Ba ni kayanta in sa mata. Wasu riga da wando ta miƙa masa jajaye. Wandon ɗan gajere iya ƙaurinta yake zuwa, rigar mai hannun vest da farin rubutu a gaban. An rubuta "My parent, my everything." Ya karɓa ya sa mata farar safa da jan takalmi. Aka zo gyaran gashi ya kasa. Cikin fushi ya ce wa Safiya, ki bar abin da kike ki gyara mata kai. Yana gama faɗa ya fita. Gida uku ta raba mata gashin, ta sa jan ribbon a gefe da gefe, ta sa mata fari a baya. Ta shafa mata powder da turare, ta yi kyau. Yarinyar ga shi dai ba fara ba ce amma kalarta mai kyau ce. Dawowa ya yi ɗakin, tana ganin sa ta fita ta rungume shi, ɗaukar ta yi cilla ta sama ya ce, "Wow Binti, kin yi kyau." Mai da dubansa ya yi ga Safiya ya ce, in kin gama shiryawa ki same mu a mota, kar ki manta da kayan ɗinkin. Di please ka yi haƙuri ka ji? Shi kenan Sofi, ya wuce. Ya sa kai ya fita. Wurin ma'aikatan ya nufa suna ta aikinsu, suka gaisa ya dudduba aikin suna ta wa Fadila wasa, yarinyar ba dai farin jini ba. Ya musu sallama ya nufi mota, yana shiga kiran Muwadda ya shigo. Ɗagawa ya, "Hello sweetie." Muwadda, kina lafiya, ya shirye-shirye? Alhamdulillah sweetie. Ya kamata ka samu lokaci ka zo ka ji? Zan zo Muwadda, ki jira ni gobe. Sweetie yau fa? Yau ba lokaci Muwadda. Shi kenan sweetie, ina Fadila? Lafiyar ta ƙalau, ga shi tana jin ki. A gaida mun da ita. Okay, ki gaida mama. Safiya ce ta ƙaraso cikin wani lace na alfarma blue, rigar half gown, ta yi kyau. Ta buɗe ƙofar motar ta shiga. Ƙamshin turarenta ne ya bugi hancinsa, ya dube ta ya ce, Sophie, wane turare kike sa wa kayanki? Di, Gabbas na yi wa kayan. Gabbas na yi wa kayan. Me Gabbas Sophie? Di ba fa wani abu ba ne, akan wani ɗan abu na kaba za ka sa kayan sai ka turara turaren wuta a ƙasa, hayaƙin zai dinga ratsa kayan. Au shi ne ba a yi wa Fadila ba ko? Dariya ta yi tasu suka fita, tun daga nan ta mai da hankali ta ga yadda yake tuƙi. Farhana ce kwance ana ta fama da ita ta tashi ta shirya, Ibrahim ya zo, da ƙyar ta tashi. Wanka ta yi ta shirya cikin wasu English wears, riga da siket, ta shafa powder. Ta feshe jikinta da turare. Ɗan ƙaramin mayafi ta yafa ta fita, yana sitting room sanye cikin shadda fara ƙal da hula ash. Fari ne amma ba tas ba. Ɗan madaidaicin gemu a haɓarsa. Sallama ta yi ta shiga, tun da ya kalle ta sau ɗaya ya ɗauke idonsa saboda yadda ta matse jikinta. Shiru suka yi, can ya nisa ya ce, amma Malama Farhana, idan ba damuwa ko za ki ce ki canza ko da mayafi ne? Ko me na jikina ya yi. Wato ainihin bai kamata kina irin wannan shigar ba, duba ga yadda shigar taki ta yi ba daidai ba. Banza ta yi masa, nan ya ta mata wa'azi. Damunta ya yi ta kira Afifa a waya ta kawo mata mayafi. Ba a jima ba ta kawo mata, ta gaida shi ta fita. Yafawa ta yi, ya dube ta ya ce, masha Allah, kin ga yanzu kin fi kyau. Nan ya gabatar da kansa gare ta ya kuma jaddada irin son da yake mata. Gaba ɗaya haushi ya bata, ta yi masa banza. Ya karɓi wayarta ya sa lambarsa ya kira ya saving ɗin tata. Tashi ya yi mata sallama ya tafi, yana fita ta rushe da kuka. Sai da ta yi mai isar ta sannan ta koma ciki, tun daga ranar ya tsiri yi mata waya. Wata ran ta kula shi, wata ran ta yi masa banza. Yau Alhamis ya zo amsa kiran Daddy, suka gaisa cikin mutunci. Take Daddy ya yaba da hankalinsa ya kuma ce ya turo magabatansa. Ya masa godiya ya tafi, Jalila ya kira ya faɗa wa yadda suka yi da Daddy, ta yi murna.
Yana zuwa gida ya samu Baffa ya faɗa masa zancen aurensa da Jalila, ya yi murna, ya kuma tabbatar masa zai tura baffanninsa. Ummi dai bata ce komai ba, amma tana ganin Momi ba za ta so wannan auren ba. Mai da dubansa ya ga Ummin tasu ya ce, Ummi na, ya na ji kin yi shiru? Allah ya sanya albarka Mustapha, amin. Washe gari Asadi ya je gidan su Muwadda, nan fa ta shiga lissafa masa fatin da za ta yi, shiru ya. Sai da ta gama sannan ya dube ta ya ce, Muwadda, duk na ji ki, amma fa ki sani ba zan iya zuwa waɗannan event ɗin ba. Haba sweetie, me yasa? Ra'ayina kenan, don haka ki faɗi nawa kike buƙata kawai in ba ki. Ka bar kuɗinka, okay. Ya mata sallama ya tafi, binsa ta da kallo ta saki wani murmushi. As-Sadiq yana tafiya Muwadda ta kira lambar Momi, bugu biyu ta ɗaga. Hello ‘yata, na'am Momi, ina yini? Lafiya ƙalau, ya maman taki, ya shirye-shirye? Lafiya ƙalau Momi. Ba dai matsala ko? I to, dama As-Sadiq ne ya zo ɗazun. Na faɗa masa event ɗin da zan yi da kuma kuɗin da nake buƙata, shi ne ya hau ni da faɗa. Kuma wai ba inda zai je. Tana gama faɗa ta rushe da kuka a kiɗime. Momi ta fara magana, ya isa ‘yata, share hawayenki kin ji? Ai ni na haife shi ba shi ya haifi kansa ba, saboda haka kar ki kuma asarar hawayenki kin ji? Kuma maganar kuɗi da kansa zai zo ya kawo miki. To Momi, na gode, Allah ya ƙara girma. Amin Muwadda, ki gaida mama kin ji? Za ta ji Momi. Suka yi sallama ta kashe wayar tana dariyar mugunta. Asadiq kuwa yana barin gidan su Muwadda kai tsaye gidansu ya wuce. A falo ya tarar da Momi tana waya da Faruk, tun da ya shigo take hararsa. Ta gama wayar ta dube shi ta ce, sannu As-Sadiq, wato har yanzu ba za ka mai da hankali kan auren Muwadda ba ko? Kuɗin da ake ba wa amarya kai ka tirje ba za ka ba ta ba ko har ikirari kake wai ba za ka halarci bikin ba. To kar ka je. Ka ga yadda zan saɓa maka, kuma wallahi ka je da kanka ka kai mata kuɗin nan. Ka ji dai na faɗa ma. Tana gama faɗa ta miƙe ta bar gurin, kansa ya dafe ya rasa me zai ce. Shi dai ya san ba haka suka yi da Muwadda ba, to amma me Momi take nufi? Jalila ya kira, tana kicin ta fito da glass ɗinta manne a fuskarta. Wuri ta samu ta zauna, ya Sadiq gani. Jalila, Muwadda ta bugo wa Momi waya? Eh yaya, sun yi waya amma ban san me ta ce wa Momi ba, but na ji tana ba ta haƙuri. Shi kenan, ba damuwa. Daddy fa? Daddy bai shigo ba. Ok, je ki, bari in wuce, ki ce wa Momi na ta fito. Fita ya ransa a matuƙar ɓace, yana zuwa gida kai tsaye ɗakinsa ya wuce. Kayan jikinsa ya cire ya faɗa toilet, ruwan sanyi ya sakar wa kansa saboda yadda yake jin zuciyarsa na zafi. Ya daɗe yana wanka sannan ya fito ya shirya cikin tirikwata da riga armless. Ko mai bai shafa ba ya kwanta bayan ya kashe ƙwan fitila. Safiya kuwa tana ɗakinta tana lallaɓa Fadila ta yi bacci. Da yake ba baccin za ta yi ba, sai ta bar Safiya da baccin. Nan ta tsiri wasa da taɓo. Nan ta tsiri wasa ta taɓo wannan ta taɓa wancan, sai da ta hautsina ɗakin sannan ta dawo jikin Safiya ta kwanta. Bacci ya gaba da ita. Safiya bata farka ba sai wajen 10 ta ga aikin da Fadila ta yi mata. Murmushi kawai ta yi a ranta ta ce, yarinya sai ki rinƙa tsiya a dake ki. A dake ta babanta ya hau sababi. Allah ya shiryi Fadila. Mai da dubanta ta ga agogon da yake manne a jikin bango mai ɗauke da hoton Fadila, ta ga ƙarfe 10. Mamaki ta yi, to ina Sadiq, yau bai dawo da wuri ba? Wayarsa ta kira tana ta ringing ba a ɗauka ba. Ɗakin ta gyara ta mai da Fadila cikin gadonta. Ta yi mata addu'a ta shiga wanka, ba ta jima ba ta fito. Ta shiryawa cikin wata rigar barci lemon green iya gwiwa, ta feshe jikinta da turare. Ta gyara gashinta, hula ta sa. Ta fara hula ta sa fara ƙal, falon ta fito ta ga baya nan, kai tsaye ɗakin ta nufa, sai ta ga ƙwai a kashe. Sai kuma ta jiyo kamar nishin As-Sadiq, tsorata ta yi. Ta fara addu'a, ƙwan ta kunna, As-Sadiq ta hango kwance cikin bargo. Da sauri ta ƙarasa ta hau gadon ta yaye bargon, ji ta yi jikinsa da mugun zafi. Cikin sauri ta kira sunansa, Di, Di, me ya same ka? Na shiga uku. Sofi, rufe ni, sanyi nake ji, zazzaɓi ne a jikina. Sannu, ka sha magani? A'a, ba zan iya sha ba. Kawo baƙin shayi kaɗan. Fita ta ta dafa masa ta haɗo masa da abinci ta kawo, da ƙyar ta taimaka masa ya tashi. Ya jingina da fulo ya karɓi shayin ya fara sha, da ƙyar ya sha rabi. Abincin ta fara ba shi ya ɗan ci shi ma. Dan ta matsa masa ta ba shi magani ya sha, duban ta ya ce, Sofi, ina Fadilati? Ta yi bacci. Di, me ya faru ka dawo ban sani ba kuma kai wanka da ruwan sanyi ko? Raina ne a ɓace Safiya, shi ne na yi wanka da ruwan sanyi. Haba Di. Dan ranka ya ɓaci sai ka sa wa jikinka ruwan sanyi bayan ka san illar da yake wa jikinka?
Ba zan kuma ba Sofi, ɗauko Fadila mu kwana a nan. Ok. Fita ta ta ɗauko ta ta dawo, karɓar ta ya kwantar da ita kusa da shi, ya juya ya rungume matarsa, take ya ji damuwarsa ta gushe. Lallai ya yarda Safiya ita ce rayuwarsa. A haka bacci ya ɗauke shi. Cikin dare Safiya ta zame jikinta ta tashi ta yi alwala. Ta zura hijabinta ta fara sallolin nafila. Washegari Asadiq ya shirya ya je gidan Yaya Hannatu ya faɗa mata yadda suka yi da Momi. Haushi ne ya kama ta, ta dube shi ta ce, wallahi Asadiq ba na son abin da Momi take yi. Ni fa hankalina har yanzu bai kwanta da auren Muwadda ba. Wallahi kuwa yaya. Ba ni da matsala da matata. Ba na son abin da zai bani ciwon kai, to na fahimci yarinyar tana da damuwa. Ba komai, Allah ya tabbatar da alkhairi, yanzu ka je ka kai mata kuɗin. Ka bar ta da halinta. Gaskiya yaya ba zan je ba, amma abokina B Malik yana gari, in na je ofis zan ba shi kuɗin ya kai mata. Shi kenan Asadiq, yanzu yaushe za a fara bikin? Oho musu, ni fa ban san komai ba. Na san dai ranar Lahadi ɗaurin aure. Oh ni Hannatu, wannan wani irin ango ne? Ai na gama biki yaya tunda na auri Sweet Sophie. Asadiq mijin Sophie, ina ‘yata Fadila? Lafiya ƙalau. Sai sabga tunda ta fara tafiya shi kenan aka banu ba ta zama. Ai dama ya kamata a yaye ta tunda Safiyan za ta koma makaranta. Ni tausayinta nake ji wallahi, kawai a cire ta daga nono. Au, to a bar ta Asadiq, kar ka bari a yaye ta. Yarinya ta girma, to meye ya rage? Za a yi yayin. Ina su Ashraf? Suna school. Salama ya mata ya tafi, yana zuwa ofis ya ba wa B Malik kuɗi masu yawa ya kai wa Muwadda bayan ya masa kwatance. Haka ya ba wa Safiya ita ma ta yi hidimar biki. Yau ta kama Laraba, yau aka fara bikin Muwadda da Asadiq. Yau kamu, tun safe su Farhana suke shiri. Gidan su Muwadda suka tafi ita da Afifa, Jalila kuwa ƙin bin su ta yi. Muwadda kuwa tana wurin salon ita da ƙawarta Na'ima da ƙanwar saurayinta Rushida. Muktar ɗin ne ya kai su motar. Suka gama ya maida su gida, nan aka fara shirin tafiya kamu. Su Farhana sun rasa wace ce Rushida. Tambayar Muwadda suka yi, ta ce ‘yar ƙanwar Abbanta ce. Amarya an fito an sha kyau, gashin nan ya ci attach. Wayarta ta ɗauka ta shiga neman layin Asadiq a kashe. Gurin mamanta ta nufa kamar za ta yi kuka ta ce, mama, ina ta kiran layin Asadiq fa a kashe. Bari in kira ya Karima. Bugu biyu ta ɗaga, nan ta tambaye ta ina Asadiq ya shiga. Mummy ta ce bari ta nemi wayarsa. Neman duniya ba a samu Asadiq ba, haka aka yi kamu ba ango. Kamar yadda aka tsara, sai da aka kusa tashi sannan Dr. Almustapha ya kawo Jalila. Abin ya ɓata wa Muwadda rai. An gama kamu Momi ta nufi gidan Asadiq, tana zuwa ta tarar da Safiya a kicin, Fadila tana ta wasanta. Sallama ta yi ta samu guri ta zauna. Safiya ta ji kamar muryar Momi, tana fitowa ta ganta. Ta ƙarasa ta yi mata sannu, sannu da zuwa, ta amsa a taƙaice. Duban da ta yi ta ce, ba wani abu ne ya kawo ni ba. Zuwa ne in faɗa miki ki fita a idona in rufe. Kin hana Asadiq sakat ki bar shi ya biki kamar yadda ya yi naki. Na san makircinki ne ya hana shi zuwa kamu, to wallahi ki shiga hankalinki. Kuma ba ke ba Muwadda kin ji, ba ke ba Muwadda kin ji dai na faɗa miki. Wallahi Momi rabona da Asadiq tun safe ina ta kiran wayarsa a kashe. Ke ta shafa, na dai faɗa miki. Tana gama faɗa ta gaba, ko Fadila bata kula ba, idonta ya rufe. Safiya ta yi kuka kamar ranta zai fita, karatun Ƙur'ani ta kunna take ta samu sauƙin damuwarta. Washegari dinner Asadiq ya furje ba za shi ba, sai da Safiya ta yi da gaske. Ta ce, wallahi ni matuƙar baka je ba to gida zan tafi. Sofi, saboda abin da bai shafe ki ba za ki ce za ki tafi gida? To ba zan je ba, ki tafi, in kin tashi tafiya ki ajiye min ‘yata. Shi kenan Asadiq. Kayanta ta fara haɗawa a akwati, ta gama tsaf ta miƙa masa. Fadila ta ja akwatinta ta nufi ƙofar falo. Cikin sauri ya sha gabanta, akwatin ya riƙe ya zuba mata sexy eyes ɗinsa, ɗauke kanta da cikin sanyi ya kira sunanta, Sweet Sophie, akan wata can daban za ki tafi ki bar ni? Yanzu za ki iya rabuwa da ni da tilan ‘yarmu? Kin san ba zan taɓa iya rayuwa ba ke ba. Asadiq, sakar min jaka, na gaji, ya kake so in yi da raina, da me zan ji? Ta ƙarashe maganar da kuka mai tsuma zuciya, tausayi ta bashi. Hannunta ya ja suka koma gefen gado suka zauna, dubanta ya ce, Sophie please ki yi haƙuri ki daina kukan haka. Ba zan iya jure jinki kina kuka ba, yanzu me kike so in yi miki? Shiru ta yi masa sai da ya ta aikin rarrashi sannan ta ɗago ta dube shi ta ce, in har ka ga na zauna to wallahi ka je dinner ɗin bikin nan. Shi kenan, in dai na je hakan zai faranta miki rai, shi kenan Safiya zan je, amma su waye suka zo gidan nan?
Tsakanin jiya da yau ba kowa. Ƙarya ba halinki ba ne, saboda haka faɗa min. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.